Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku yacca babban malamin addinin musuluncin nan kuma babban limamin babban masallacin shehin malamin nan na ɗariƙa, wato a Sheikh Abul Fatahi na Maiduguri, wanda masallacin yake a garin Yola, wato Sheikh Aliyu, ya fito ya yi wa al'umma bayani filla-filla game da cece-kuce da ake yi na maganganun maganar da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani na cewa Salatul Fatihi ta fi Salatul Ibrahimiyya. Malamin ya fito ya yi bayani na gamsarwa yacce al'umma za su gane gwari-gwari filla-filla akan wannan ƙaddiya. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don jin cikakken bayanin wannan shehin malami. Allah ya saka masa da alheri, amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ai daga sanar karatun ai kun gane yanzu inda muka doso. Karatun da duk a cikin gida, amma za mu fito da karatun ne fili akan cewa me matsayin salatul Ibrahimiyya, me matsayin sauran salatai. Ai wani a fito da wani karatu ko tun da shi ne mai yayi yanzu. Wasu ma har sun kafurta, wallahi tallahi wasu na ji har sun kafurta. Amma shi yasa bari mu fito da karatu. Inna Allaha wa mala'ikatahu, ku sani cewa Allah da manzansa, yusalluna 'alan nabi. Kai, wannan kalma tana yi min daɗi wallahi. Yadda cikin sa abu kalma ba abin da yake min daɗi kamar yusalluna ɗin nan. Allah da manzansa kusa yusalluna suna salati. Ba filul madi ba ne. Haka me kasance ko suna yi yanzu nan, kuma suna ta yi, suna yi yanzu, suna yi an jima za su yi, gobe suna yi, jibi tattar suna yi. Wannan bai shi manzo Allah daraja ba. Allah da ya halicce shi yana yi masa salati. Mala'iku wanda suka fi kasa yawa suna yi wa Muhammadu Rasulullahi salati. To kai me naka? Ai ba a kira ka ba gayyan sodi. Ba ka wai ba kai maki salatin manzon Allah, ai ba a gayyace ka ba. Wa ya gayyato ka? Gayyan sodi. Wai kare ne ranar layya aka ga yana gudu. Wa zai layya da shi? Dala kai tafi dala can da Allah. Ka ba kula jago. Eh, ana layya wai kare ya fita a guje. A to me za a yi da kai? Kawai da ana magana rago, ana magana tinki, ana magana sa. Wa yake magana da kai? Sai ga wayan na mutane da yanzu suka bulla a Kaduna. Sai can ka je can ki je wajen su. Ba ba haka ba. To saboda haka da Allah ya tashi bai ce ya ayyuhal muslimun ba. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzansa. Kuna jin karatu? Amara Allah kullu mu'minin bi salati wa salamu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Kana ji ko? Allah ya umurci muminai maza, muminai mata, dukkanin muminai su yi wa manzan Allah salati. Akwai munafiki a ciki? Akwai kafiri a ciki? To kai gefe mana da Allah ka bar mu huta, ba a gayyace ka ba dama. Kana jin karatu? Sannan ku duba sigar da Ubangiji ya yi amfani da shi. Ya wallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku wanda kai imani da Allah da manzansa, ku yi masa salati da sallama. Da Allah ya ce mu yi sallah ya aka yi. Mutane dakikai ne ba. Da Allah ya ce wa kimu salata wa tu zakata. Allah bai nuna yadda za mu yi sallah ba. Eh? Bai gaya mana yadda za mu yi zakka ba. Da ya ce mu yi azumi bai gaya mana yadda za mu yi ba. Da ya ce mu yi hajji bai gaya mana yadda za mu yi ba. Da Allah ya ce mu yi sallah, annabi bai fito mana karara ya gaya mana kabilinta da ba'adinta da yadda za a yi gaba ɗaya ba.
Ni ka kai wani irin jaki ne da Allah. Ai tun da Allah ya ce ku yi salati ya yi shuru. To ba ka fahimci karatu ba, ai daga nan ka san da walakin goro a ciki. Da Allah ya ce wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani fal yastajibu li wal yu'minu qabla. Ai daga nan ka san addu'a kofofin su a buɗe suke. Da Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu tasliman, to kofofin salati a buɗe suke ga kowa wanda zai iya. Kun fahimci kana? To mutane fa karatu ne fa ya gagare su ba, sun zo ana ta jayayya. An fahimci karatu? Saboda haka da Allah ya ce mu yi masa salatin nan, inda akwai an sa kaidi a ciki, to Allah ne zai ce to ga irin salatin da za ku yi wa manzon Allah. Ko ba haka ba ne? Kawai sai Allah ya rufe ƙofa ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima. In ga kowa gwanintansa, in ga kowa iyawansa, in ga kowa soyayyarsa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji karatu? To saboda haka sai abu ya faɗaɗa, abu ya girmama, sai sahabbai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ana Abi Muhammad Ka'ab ibn Ujrata radiyallahu anhu qala kharaja alaina an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito mana, fa kulna, sai muka ce ya Rasulullahi qad alimna kaifa nusallimu alayka wa kaifa nusalli alayka. Mun riga mun san yadda za mu yi maka sallama. Sallama kam ai an riga an koya ba sahabbai aiko a cikin tahiyya, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan mun riga mun san yadda za mu yi salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu yadda za mu yi maka sallama ya Rasulullahi mun sani, to yaya za mu yi maka salati? Kun bai zancen? Kala sai ce kulu, ku ce. Kun ji karatu? Shi ma fa wannan umarni kamar da Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu ɗin nan ne. Kulu, ku ce. Ba bai manzo Allah bai ce wala taqulu illa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama, a'a, bai ce haka. Kulu Allahumma salli ala Muhammad. In ma ka cire siyadan ka cire shi tunda kai baka da arziki. A to wai dan me wai za a ci wa manzo Allah shugaba? Wannan ma suna adawa da shi ba. Wai Ibrahimiya bai zo da sayyidina ba, saboda haka su ba sa bukatan sayyidina. Yanzu dan girman Allah, mutum da babansa, bari mu ce to shi da babansa sai suka tafi, baban zai je ya buɗe akawun a banki. Da aka tafi sai aka ce masa malam me sunanka? Sai ya ce malam Mudi. Ko ba haka zai ce ba? Zai ce wa kansa baba ne? Zai ce suna na baba Mudi? Ko ba kai ba? Sai yaro ya ce ashe baba ni ina ce maka baba, ashe sunanka Mudi ne? Ni fa daga yau Mudi zan kira ka. Dan Allah wanda ba yi sunan na yaro ba. Ai shi kai ne zaka ce masa baban, amma ai shi ya je ba zai ce wa kansa baba ba. Ka bai zai ce ko? In ya je zai yi rijista na katinsa, zai faɗi sunansa ne. Ka bai zancen ko? To saboda haka abin da a nan ake nufi shine kulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Ai kad alimna kaifa nusallimu alayka, mun san yadda za mu yi maka sallama saboda mun karanto a cikin tahiyya assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu yanzu to yanzu hadisi na biyu ne shi zai fito mana da maganan karara. Wa an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu qala atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu fi majlisi Sa'd ibn Ubadata.
Manzon Allah ya zo mana, muna zaune a majalisar Sa'ad bin Ubada, ta sahabi ne ba ansari, radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Faqala lahu Bashir bin Sa'ad, sai Bashir dan Sa'ad ya ga wa manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, amarana Allah ta'ala an nusalli alayka ya Rasulullahi, Allah ya umurce mu mu yi maka salati ya ma'aikin Allah. Fa kaifa nusalli alayka, to ta yaya za mu yi maka salati ba? Fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya yi shiru, ya sunkuyar da kansa, hatta tamannaina annahu lam yas'alu, hatta suka tausaya wa manzon Allah, ina ma da ba a yi masa wannan tambayar ba. Kun gane ma'ana? A kansa ake magana. Shi kuma shine shugaban tawaru na mutanen duk duniya. Manzo Allah kullum mai kaskantar da kai ne, mai tawaru ne. Sai yau ana magana kuma a kansa, yaya za mu yi maka salati? Ai shi ba irin ka ba ne gungurungun. An ce ya sunanka? A sha a doktor. Waye kai doktor kuma? Waye sunanka? Sunana Abdullahi. Waye sunanka? Sunana Ali. Waye sunanka? Sunana Abubakar. Ka bar wani ya gaya maka a doktor ɗin, ka bari wani ya gaya maka Imamu ɗin, ka bar wani ya gaya maka a sha ɗin. Abin zancen ko? To saboda haka ya Rasulullahi, ta yaya za mu yi maka salati? Sai manzo Allah abin ya yi masa nauyi, ya yi shiru, ya sunkuyar da kansa, kuma sai da ya yi daɗe, hatta sahabban da suke gudu suka tausaya masa, har suka ce kai, da ba a yi wa manzon Allah wannan tambayar ba. Yanzu inda tambayarsa aka yi, yaya za mu yi sallan azhar, zai so da kai? Eh? In tambayarsa aka yi, yaya za mu yi azumi, zai tukwai da kai? Ni kam in na zo ya suna neman aure, ya za a yi daurin aure, zai su da kai? Wannan gonarsa ne mai taki. Ko kuma a tambaye shi, yaya za mu yabi Ubangiji, ya za mu yi wa Ubangiji jinjina da sana'i, zai su da kai? A karan kansa ai ake magana. Kun fahimci karatu? Sai can sai ya dago kai. Ka fahimci zancen? Cikin tawaru da ladabi sai ke cewa to kulu Allahumma salli ala Muhammad. Kaga zai gaya wa kansa sayyidina ne? Eh? Sai ya ce to kulu Allahumma salli ala Muhammad. Ku ce Allah yayi salati ga Annabi Muhammad. Amma da lisanul halin ya taso a wani waje, bai ce ana sayyid waladi Adam yawmal kiyama ba? To lokaci ne. Eh? Yace ma min nabi'in yawma izin Adamu kaman siwahu illa tahta liwa'i. Ai abun motsawa yake yi. Ko ba haka ba? Bai faɗa ba? To kai jakin gida ne kace ba za a ce sayyidina ba. Magana kenan ba. A lokacin ana magana ne a personal abin da ya shafe shi. Kaga ai daga nan ka gane ba ana yin salatin ne a gwargwadon darajar da manzon Allah yake kai ba ne. Manzon Allah yana yi ne don tawaru da kaskantar da kai, yana yi ne kansa ake magana. Shi yasa yake kulu Allahumma salli ala Muhammad. Shi yasa duk salatul Ibrahimiyya babu sayyidina a ciki. Kuma lafazin salatul Ibrahimiyya ya kai riwaya daban-daban sama da 100. Akwai har yanzu riwaya daban-daban daban sama da 100. Amma duka babu sayyidina a ciki. Kuma har yanzu duk salatul Ibrahimiyya babu wa ashabihi. Yanzu kuma ba muna yi wa sahabbai salati ba. To yanzu shi ma sai ku hana. Da duk salatul Ibrahimiyya ba salatin da take ɗauke da wala alihi wa sahabi, sai dai ali, amma babu wa sahabi ko wa ashabi, babu shi. To yanzu shi kenan dan bai zo ba, ba za mu yi wa sahabbai salati ba. Kun fahimci karatu? To sai ya ce kulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa salamu kama qad alimtum. Rawahu Muslim. Yanzu malamai balaga suka ce yadda aka yi tashabbuhi da kama sallaita, to ya kamata Annabi Ibrahim ya fi Annabi Muhammad. Dan in an ce kamar yadda ka yi wa Annabi Ibrahim, to ya kamata a ka'idarsu, to a ka'idarsu to Annabi Ibrahim ya fi Annabi Muhammad. To haka ne kuma abin yake? Eh? Ai ba haka ba ne. Ko ba haka ba? To kaga ai daga nan kai ka san cewa wannan al'amarin ya fi ƙarfin tunaninka. To mu dawo, wai ni dukkan ɗin nan mene salati? Mene salati? Don wani wanda ya riga ya kafurta, wala qad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islamihim, ya ce national anthem, gwara national anthem akan Salatul Fati.
Allah sa ya mutu yana yi.
Allah ya sa in ya zo mutuwa ya mutu yana national anthem. Ya cika da national anthem, ya je ya ci ubansa a can. Wallahi tallahi. To yanzu mu dawo, wai me salati? Ashe ma duk fagauniya ake ba, abinda ake nufi da salati ma al'umma kan ba su sani ba. Malam Yusuf, salati ba iya abinda ake nufi salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ko kuma a kara da wasallim, an yi salati an yi taslimi kenan ko? To salatin duk duniya iyakacin sa kenan ba. Yanzu wannan abin an fahimta ba ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad ba, to salati ya kare. Sauran duk karin bayani ne. Saboda haka in ka zo salatul fati me zaka ce? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, to salati ya kare. Al-fatihi lima ugulika wal Hatim, wannan duk wani maganganu ne daban. Kawai zan ko ba cikin salatin yake ba shi wannan. Idan ka zo salatin tunajjina, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, to salatin ya kare. Salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdina biha jami'al hajati, ba salati ba ne. An ba ta ko? Eh? Duk wanda ba salati ba ne. Salatun nari, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman allazi tanhalu bil uqad wa tanfariju bil qurra wa tuqda bil hawaij wa tunadu bil raqai, ba salati ba ne wayannan duka. Salatin iyakacinsa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, to salati ya kare. Al-fatihi lima ugulika jinjinawa ne. Kai da ko jinjinawa ne da ɗaga darajar manzon Allah. Al-fatihi ma'ana ana fassara Muhammadu din ne yanzu. In baka san waye Annabi Muhammadu ba, shine al-fatihi lima ugulika, shine wanda ya mabudin abin da yake rufe. Wal hatimi lima sabaka, baka san Annabi Muhammadu ba, shine wanda yake cika makin annabawa. Baka san Annabi Muhammadu ba, nasirul haqqi bil haqqi, shine mai taimakon gaskiya da gaskiya. Baka san Annabi Muhammadu ba, wal hadi ila siratal mustaqim, shine mai shiryarwa zuwa ga tafarkin madaidaici. Wannan shine ba. In ka zo tuna jina din, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salati ya kare. Salatan da wannan albarkacin wannan salati tuna jina biha min jami'il awali wal abati, wa tabdi addu'a ne, wa tabdila biha jami'al hajati, ka biya mana dukkanin bukatunmu don albarkacin wannan salati. Wa tutahhiruna biha min jami'i sayiati wa tarfa'una biha indaka ala darajati wa tuballighuna biha aqsal gayati, dan albarkacin wannan salatin kai mana ka biya mana dukkanin wannan bukatu. Wannan shine ba. A in dai kaga abu ya wuce bayan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, duk abin da ya biyo bayan ko jinjina da yabo ne ko addu'a. Amma iya salati din shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammad shine.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad na salatul Ibrahimiyya da na salatul fati daban ne? Duk ɗaya ba? To ya ce gwara national anthem a wajensa. Kaga Allahumma, ka je ka dubi Jalal Afham na Ibn al-Qayyim, yace Allahumma ai ma'anansa ya Allah. Yace kaga kace national anthem ya fi ya Allah. Akwai sauran musulunci a wajen? Salli ala Muhammad, yace national anthem ya fi annabi Muhammad. Akwai abu da ya rage masa musulunci? Shi yasa mutane mu dinga kiyaye harshen nan ba bala'insa ba. Kalmar da kana ganin shi kamar wasa, wa tahsabunahu aynan wa huwa inda Allahi azim. Mutum zai gani kamar shi wani abin sa mai sauƙi ne kawai dan ya burge mutane shan zaka faɗa, amma billahi shi yasa manzon Allah ya ce yamruquna min ad-dini kama yamruqu sawa ana rahimi. Ka gane ko suna fita daga musulunci kamar da kibiya suke fita, sun wala ya nuna kuma in sun fita ba sa dawowa. Ya zaka ce wai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah? Kai gumi ma duk yadda ya kawo ya dawo ya ce salatul fati tana da kyau, lafazin sa duk masu kyau ne. Shi wannan ya kai dama ba ya wuce tattaba kunne ne wannan dan iska a wajen gumi. To saboda haka malamai ne suke rudar da mutane. To yanzu idan ka ce ba za a yi wani salatul Ibrahimiyya ba, ba za a yi wani salati ba sai salatul Ibrahimiyya. To ba yan uwa bari ga ya muku, musulman duk duniya a yau ba mai shiga ba wanda ya yi salati, ba wanda salatin sa zai karɓi. Hatta sahabbai dai, sahabbai da yawa sun kirkiri salatin su sun yi wa manzon Allah tattare da ba su san da salatul Ibrahimiyya ne, amma ba su fahimci irin wannan fahimtar ka ta ƙwaƙwalwa mai majina ba. A wannan abu ne za ka iya kowa ya yi wa annabi Muhammadu. Akwai salatin sayyidina Abubakar, akwai salatin sayyidina Umaru, akwai salatin sayyidina Usmanu, akwai salatin Sayyidina Aliyu, akwai suna na Aisha. Sahabbai duk suna da salatai daban-daban daban. Ka je ku duba littafin da na ga muku na ainihin Shan Yusuf na Bahani, duk ya kawo salatai daban-daban. Ya faro daga salatul Ibrahimiyya din, ya zo zuwa ga salatan annabi wanda sahabbai suka yi, ya zo na tabi'ina, ya zo na tabi'in tabi'ina, ya zo har na kansu Shehu Tijjani salatul fati ya kawo su. Malam, duk duniya ba yau in aka ce maka Malam Yusuf, in baka faɗi adadin salatan annabi ba za a kashe ka, sai dai a kashe ka. Ba wanda ya san adadin salatan da aka yi wa annabi Muhammad, saboda an yi su bajjak ba yawa. Kai mu dawo kuma, kar ku ɗauka su wani sarkakakke ba. Wato shi yasa ba wanda suka raina wa al'umma hankali kamar yan izala da salama wannan. Sai ka ji idan suna maganar nan su Ibrahim iya kullum salatul Ibrahimiyya yake yi, ko ba haka ba? Kuma ya halatta yayi wani salati in ba na Ibrahim ne ba? To wallahi azim, kaf dukkanin su bai rage muku dan izala ƙwaya ɗaya ba, ba wai a Nigeria ba, a duk duniya. Ka kawo tun daga su Ibnu Taymiyya, ka zo kansu Ibnu al-Qayyim Jauzi, ka zo kansu Ibnu Abdul Wahhab, ka dawo irin su Albani da sauransu. Ai duk gwaiwa su yana hannunmu ba, ga littattafan su a hannunmu ba. Kuma gaba da ba kaf duk su in suka za suna rubutawa, su suke kirkirar salati suke yi a cikin littattafan su. Wani rashin kunya ne.
Akwai wanda ya zauna zai yi raddin ma a filin da ya zauna salatin sai ya kirkiro kuma yake raddi.
Ka ji ko? Ka ji ba? Wai ya zauna zai yi wa shi abu zai da abu yi raddi, sai shi kuma shi ya kirkiro salatin sa yayi.
A mukaddima.
Bai yi Ibrahimiya ba.
Kai Allah, mutane jahilai ne.
Na ga Jafar yana wannan ya kawo wannan ya nuna challenge na duk wani salati in ba na annabi ba, shi kuma duk karatuttukan sa kaje kaji ba ya buɗewa da salatul Ibrahimiya, baya rufewa da salatul Ibrahimiya.
Wallahi bai taɓa yi ba.
Duk malaman su nan kaf gaba ɗaya, ko a wa'azi ko a tafsiri ko a kan mimbari, in suka hau mimbari salatan su suke kikkirawa suke yi, ba sa yin Ibrahimiya.
Littattafan su ga su nan dubbai a hannunmu. Tun daga na kaga yan uba ina da littattafan Ibn al-Qayyim, ni dai ban san adadin sa ba. Su Majmu'ul Fatawa su duk ina da su. Amma ni ban ga littafin Ibn Taymiyyah ƙwaya ɗaya da ya buɗe da salatul Ibrahimiyya ƙwaya ɗaya. Da Allah ku bar mu zauna lafiya ba. Eh? Ibn al-Qayyim ban ga littafin sa da ya buɗe da salatul Ibrahimiyya ba. Malaman nan na Saudiya dukkan su ranar Juma'a ku buɗe jin abun nan satellite naku ku gani, idan suka hau minbari za su yi huɗu ba salatin su suke kirkira suke yi. Ko ba ku fahimta ba?
Na'am.
To da wani da yin hankali ne. Eh? Ni ba ban bar muku ba, in na gani ne tun daga kan shi Abubakar Gumi da su Sama'ila Idris har ka zo kan su Jafar din, har ka zo kan su Albani din. In ka ɗauko karatun Albani 100, 99 duk salatai ne da suka kirkira. In ka ɗauka karatun Jafar 100, dukkaninsu salatansu da suka kirkira suke yi. Idan ka ɗauko malamin hadisi da ya rasu da mai sunansa?
Ahmad Bamba.
Ahmad Bamba shi ma haka ne. To ni kamar ni ma yi salatul fati na mana. An fahimta can? To sannan mu dawo. To wa ya gaya maka? Eh? Idan kuka ɗauko wannan ka'idar ta cewa ai manzon Allah ne ya faɗa, saboda haka ya za a yi haɗa shi da wani salati? Allah ba zai halitta ba dan adam ya zo ya yi wani abu ya fi na Allah girma. Kai ni kan wani irin ƙwaƙwalwa suke da shi ne? Yanzu dan girma da Malam Yusuf, abu mai girma, mai sauri, mai ɗauke kaya mai yawa cikin halittun Ubangiji a kowane kai rakumi ne? Eh? Rakumi din ba keke na ma zai ɗauke shi ba. Nan kusa kusa keke na ma zai ɗauke. Yanzu sai ka kai mu karana cewa da an yi abin da ya fi na Allah, kai wani wawa ne. Ai tun da Allah ya halicci mutum, mutumin ne ya yi, ai ka san Allah ya wuce ya girmi wannan. Ai ba wannan abin da ya ne mamaki ba. Mutum ya halicci mota, motar da zai iya ya ɗauki rakumi 50, 30 a lokaci ɗaya, kuma ya yi tafiya kilomita 1000.
Bai gaji ba.
Eh?
Bai gaji ba.
Bai gaji ba, ya je ya sauke su kuma ya sake dawowa ya ɗauki wani. Shi ma aka ce ya yi kaɗan, sai aka kirkiro jirgin kasa zai iya ya ɗauki rakumi dubbai, talagun talagun ga sunan a jefa su. Aka ce kai shi ma ya yi kaɗan. Aka yi ruwan jirgin ruwa, ban san adadin da zai ɗauka, don akwai jirgin da ake wata 6 ake ana doki. Dan adam ne ya yi shi ba, sai ka yi mukara da ka ce to yanzu ya fi na Allah kenan. Eh? Ga jirgin sama, rakumin za a yi hasa nawa, ba ma shi akan kasa ko ruwa ba, sai ya tashi da su sama gaba ɗaya. 747 ɗin nan zai ɗauki mutum fasinja 500 mana. Dan adam bayan ɗayan bayan ɗayan mutum 500. 747. Sannan a zuba na ma'aikatan ta ba. Sannan a zuba mata mai ɗin da ta kai tanki guda. Sannan za ta iya ta ɗauki kaya kuma cikin tirela. Duk a lafta mata kuma ta miƙe ta tashi sama ta je Saudiya ta sauka. Dan adam ne ya yi. Sai ka ce to yanzu sai ka zo kana mukarana cewa yayi abin da ya fi na Allah kaza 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 kaza. Ai to ai inda zaka duka nan cewa shi wanda yayi jirgin Allah ne ya halicce shi, to kaga daga nan ai girma ya faɗi. To sannan mu dawo a ibada ɗin. An fahimci zancen? Me sunan shi? Ana cikin sallah ba. Ba maganar wajen sallah, ana cikin sallah a zamanin manzon Allah. Allahu akbar aka yi ruku. Sai manzon Allah ya ce sami Allahu liman hamidahu. Sai ladan ya ce Allahumma rabbana walakal hamdu Kawai sai wani cikin mamu ya kirkiro, ya kirkiro, dan ba Allah ne ya ce yayi ba, ba manzon Allah ne ya gaya masa ba, shi da kansa a kwakwalwarsa kawai a cikin sallah sai ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan. Ka fahimci zancen? Eh? A lokacin shugaba, a bayan shugaba, bayan manzo Allah ce sami Allahu liman hamidahu, aka ce rabbana wa lakal hamdu, sai shi ya kirkiro bid'a. Ba ka fahimta ba, sai ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan. Aiki ya samu. Manzo Allah yana cewa assalamu alaikum, sai ya ce manil qa'il, wa ya faɗi wannan maganan yanzu? Waye mai maganan nan? Ai sai ya nemi ya shiga ƙarƙashin. Ya nemi ya buya, ya sunkuya da kai, ya kiyace shi saboda yana gani kamar ya yi laifi. Sai ya ce a ina wa ya faɗi wannan maganan ne? Ya fito mana, ya ce su ana, ya ce na ga mala'iku suna rige-rige, wa zai fara rubuta kalmar nan da ka faɗa? Ashe wani ɗan adam zai iya ya faɗi abu mai daraja irin wannan, ba annabi ba, kuma manzon Allah ne ya faɗi wannan magana? Ashe zan iya in yi salati ma'anarsa ta fito, Allah ya karɓe shi ya yi farin ciki da shi, manzon Allah ya karɓe shi ya yi farin ciki da shi. Wai me yasa ne ake fifita salatul fati ne akan sauran salatai? Saboda duk masu salatai suka tashi Allahumma salli sayyidina Muhammadin adadal ramli wal hasa, Allahumma salli sayyidina Muhammadin adadal ashjar, adadal bahar, kaza. Duk abin da muka faɗa ba su da adadi ne. In aka ce Allah ka yi salati adadin kasa, kasa kam ai Allah ya san adadinta, ko ba haka ba? In aka ce Allah ka yi salati gwargwadon itacen duniya, itacen duniya akwai lissafin su a wajen Allah, an san adadin su, ko ba ga ba? Allah ka yi salati adadin kogunan duniya, duk ruwan kogunan duniya Allah ya san adadin su, ko ba haka ba? Suna da iyaka. La ilaha illa. Sai salatul fati da aka tashi aka ce ya Allah ni ba ina so a kai wa manzon Allah adadin ruwa ba ne, dan suna da iyaka, ba adadin itace ba, ba adadin kasa, wannan duk abu ne kankani, suna da adadi. To a'a, kai wani irin me kake so in yake haka kadiri, la ilaha illa, gurgudun girman manzon Allah da Allah ya kaji shi yanzu a zuciyarka, gwargwadon girman manzon Allah nake so kai wannan salati. Ta duk duniya wa ya san gwargwadon girman manzon Allah? Eh? To wannan shine ma'anin magana. To idan ka dubi mun faɗi yadda salatul Ibrahimiyya ta zo cikin tawazu da cikin jin nauyi manzon Allah ya faɗe shi. Ka gane ko? Allahumma salli ala, Allahumma salli ala Muhammad, har sayyidina ma ba a sa ba a ciki. Kaga mu kuma a ladabin mu ba za mu kira manzon Allah da gayan sunansa ba, yadda ba za mu iya kiran babanmu da gayan sunansa ba. Eh? Za mu ce sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ko sayyidina bai sa ba. Sai ya zo ya sake ya raba da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kuma mun san bai kai darajar Annabi Muhammad ba. Ka bai zancen ko? Saboda me a kansa ake magana. Yanzu aka ce wa Annabi Ibrahim ya yi wa Annabi salati, zai faɗi irin wannan salati ne? Ba zai yi ba, saboda ya san shugabansa ne. An ganci karatu? To saboda haka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wannan lafazin ita ce salati. Wannan shine kadai duk abin da aka kawo. To kai yanzu mai hankali wani irin girmamawa aka yi wa Annabi Muhammad? Girmamawa shine da zan ga muku al-fatihi lima ughliqa, shine mabuɗin duk duniya da a rufe yake, ana cikin duhun jahilci, ana cikin duhun kafirci da zalunci, shi ya zo ya buɗe duk duniya, shi ya buɗe zuciyar al'umma ya sa musu imani, shi ya zo ya kore kafirci ya sa musulunci. To shine al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa walakin rasulullahi wa khataman nabiyina nasirul haqqi bil haqqi wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala.
Wal hadi ila siratikal mustaqim innaka latahdi ila siratil mustaqim. Sai ka ce wala alihi, da iyalansa. Amma wannan salati ba adadin kasa nake so ba ya Ubangiji, ba adadin ruwa ba, ba adadin itace ba, a hakka kadrihi, gwargwadon kima da daraja da girman manzon Allah a wajenka. Kaga ko a hankalce dai, in dai kana da imani, wannan salatin sai dai ka cincina mata, kuma ka kawo ka hada ta da kowace irin salati din, to in suka hau sikeli wannan zai yi nauyi. Kuma ba yanzu na kawo muku ba, shi wannan ba annabi ba ne, ba Allah ne ya faɗa ba, shi ne kawai ya kirkira da kansa, kamar yadda wani ya zauna ya kirkiri salatul fatihi ne. Kamar zancen ko? Kamar yadda wasu suka kirkiri salatansu su ma. Kamar zancen ko? Suka yi shi ma wannan a cikin sallah ba, ba wajen sallah ba. Aka ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan. Manzala ya ga mala'iku suna riƙe riƙe, wa zai fara rubuta wannan kalmar naka? To ashe wannan salatin fatin nan a lokacin da aka yi ta, mala'ikun duk duniya ne za su yi rige rige, wa zai fara rubuta wannan kalmar? Saboda haka wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika ala Allah yasir. Manzala wani mutum ne ya ce Allahumma inni as'aluka anta Allahu al-ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad. Yana ga ce kai ka roki Ubangiji da sunansa da in ka roke shi zai baka. Wani ne kawai yana addu'ar manzo Allah ya ji, ba manzo Allah ne ya koya masa ba. Saboda haka akwai abubuwan da bayinsa Allah zai kan ilhama ya gaya wa bayinsa su yi daraja da kima. Wannan ba wani abu ba ne a cikin Allah. Ka gane ko? Saboda haka mu dinga kiyaye wa mutuncin juna. Abinda baka sani ba ka yi shiru, kar ka je ka fita daga musulunci har ka ce national anthem ya fi salatin fati. To ya za ka yi da wannan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad?
Hasada ne ma, hasada
A wannan ai ya wuce hasada ma. In za ka yi hasada ma ka faɗi abu mai daidai mana. Lokaci ya yi ko?
Insha.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kaga za mu yi wani karatu ba duk na manta ba. Lokaci lokaci.
Duk an yi. Duk an yi.
Do an ya ba a yi ba.
Eh.
Wata kila za mu samu lokaci mu yi shi.
Maganan taniyan nan gobe. Maganan taniyan nan.
Gobe muna yawa, gobe muna da karatun taniya. Yau wata ya kama Rabiul Awwal, muna karatu har tsawon.
Alhamdulillah, Sheikh Aliyu kenan aka saurara, babban limamin masallacin Sheikh Abul Fatahi na Maiduguri da yake a garin Yola, a yayin da ya fito ya feɗe biri har bindi game da wannan ƙadiyya da ta taso na maganar da Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani na cewa Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, wanda ake cakace na ce ake ta cece ku ce har ta kai ga wasu daga cikin malaman Izala sun fito masu ƙarara sun kafirta Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani akan wannan batu da yi, wanda an ji ya shehin malamin ya fito ya yi bayani filla-filla gamsasshe. Allah Ubangiji ya ba mu ikon fahimtar abin da shehin malamin yake nufi, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.